Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na 12. Nurse ɗin ya girgiza kai cikin rashin yadda, dariya na neman kubce masa. Mama kenan. A ƙasarmu ta gado kike fa, ko kin mance ne na tuna miki? Ko kin mance babu abin da yake kyauta? Mama ta taɓe baki, kai ka san wannan. Ni dai na faɗa maka gaskiya, ba ma maganin ko ficika, ehe. Nurse ɗin ya ce, amma ina mutumin da ya biya kuɗin ku yake? Ina nufin wanda ya biya kuɗi da farko. Mama ta dube shi da mamaki. Wani mutumi kenan? Wanda na gan shi ya rako wasu ‘'yan mata biyu, ina tsammanin ‘'ya'yan majinyacin ne. Mama ta ce, to, ƙirjinta na buga. Kada ka ce wai su Ummul kake nufi. Uban waye biya kuɗin to? Badi'a ta katse ta. Wannan mutumin mana da suke tare, wanda har Azima ta ce miki saurayin Ummul ne, kuma shine ya je belin Kulsum a police station. Ta tabbata dai saurayin Ummul ne. Mama ta dafe ƙirji cike da mamaki. Idan har wanda aka ambata da saurayin Ummul ne ya biya tulin kuɗaɗen nan, wato mai kuɗi kenan wannan karan Ummul ta samu. To wallahi ba za ta sabu ba wai bindiga a ruwa. Yadda sauran batun auren nata suka lalace, shi ma wannan haka zai lalace ya bi iska. Bara ta gama da batun kuɗaɗenta, ta tabbatar sun shigo lalitarta. Ya zama dole ta bincika ta san waye shi, daga ina ya zo, don ta san inda za ta bullo al'amarin. Amma ba za ta zuba ido Ummul ta ƙare a gidan maiƙo ba duk da wannan camfi da aka mata. Nurse ya ce, ku nake sauraro fa. Mama ta ce, yo ina kan zaka gan shi? Dama yaran karuwai ne, ya je abin da zai yi da su shine ya zo ya biya ladan jinyar ubansu. Sai ku jira su zo, sa baku. Dan na san yadda uwarsu ta tafi nata yawon masu ma ba zama za su yi ba. Ƙilan sun haɗe a bayan gari. Ku jira su zo su kuma biyan ku wasu kuɗaɗen. Idan har kuma ba su samu ba, sai malam ya jira har ta Allah ta cin masa. Idan kuma lokacinsa bai ba har wa'adin kwanciyarsa akan gadon asibitin ya cika, sai a maida shi can gida kan katifarsa ya cika a can. Badi'a ta ce, ato magana kenan. Mamaki ya cika nurse ɗin nan. Wai dama a duniya akwai mutane irin haka? Shi kam ya sha cin karo da mutane daban-daban a aikinsa na asibiti, amma bai taɓa cin karo da mutane irin waɗannan ba. Girgiza kai kawai ya sa kai ya shige, zuciyarsa fal tausayin Malam Isubu. Abuja. A fusace Daddy ke dubanta. Wai me yasa kike son ɓata min rai ne Kwaise? Har yaushe zan sanar da ke duk abin da ya danganci wannan ɗan naki baya cikin hannuna? Momi ta so mai girgiza kai. Me yasa? Aliyu ɗanka ne injiniya. Shi ɗin jininka ne. Me yasa kake masa irin wannan ƙiyayyar haka? Su waye suka shiga tsakaninka da shi har haka? Cikin tsawatarwa Daddy ya katse ta. Har sai kin tambayi waye shiga tsakanina da shi Kwaise? Me yasa a kullum kike son tuna min baya? Kin fi kowa sanin wannan ɗan naki only reminds me of my sin. Baya tuna min komai face baya Kwaise. Kuskure mafi muni da na tafka a baya. Duk sabida ke da son zuciyarki. Momi na hawaye take girgiza kai, ganin hannun mijin nata har rawa yake yana nuna ta. Cikin kuka take furta, ni ce na maka laifi ba Haidar ba. Amma ka daina hukunta Haidar kan laifin da bai da masaniya a kai. Muryarta ta ci gaba da rawa. Haidar ya taso cikin kunci da tsangwama. A baya na yi zaton zuwa wannan lokacin zaka ƙaunace shi kuma ka mance komai, sannan ka zama mahaifi a gare shi kamar yadda kowane uba yake. Shi kaɗai ne ɗanmu. Katse ta yi ta hanyar ɗaga mata hannu. Wannan ahalin ba zai taɓa zama kamar kowane ahali ba Kwaise. Kin fi kowa sanin haka. Farin ciki ba zai taɓa wanzuwa a cikin wannan ahalin ba. Cikin rawar murya ta ce, na yi zaton ka yafe min. Ya jinjina mata kai. Na yafe miki, amma idan har zan ga ɗanki sai na tuna Kwaise. Momi ta girgiza kai, hawaye yana ci gaba da zubo mata. Tabbas an shiga tsakanin ɗa da mahaifinsa. Dan idan ba aikin asiri ba, babu yadda za a ya ɗauki laifinta ya ɗora a ɗan, wanda bai da masaniyar laifin har ya masa irin wannan ƙiyayya. Ta kuma share hawayenta. Me yasa kake zaune da mu ni da Haidar? Dan ka gina hotonka a duniyar kasuwancinka? Ta ci gaba da huci. Shikenan, mun cika maka wannan burin. Kana da iyali da duniya za ta ɗaga ido ta kalla, ta kira su da ahalinka. Amma babu komai a cikin ahalin face ƙarya da ƙunci. Babu abin da yake gaskiya. Kwaise! Ya ambaci sunanta cikin ɗaga murya. Tana hawayen ta ci gaba da faɗin, eh, kasuwancinka shine kawai gaskiyarka, amma ba ahalinka ba. Kin yi gaskiya, kasuwanci na kawai nake duba na ji daɗi, bayan tarwatsan da kika yi shekaru baya. Ta limshe idanuwanta, hawaye yana kuma gangaro mata, sai kuma ta sassauta murya. Na shanye komai, Na rasa ɗana. Duk tunanina wata rana za ka ƙaunace shi. Sai dai na faɗi. Na faɗi a matsayin uwa. Na faɗi a matsayin mata. Kuka ya ci ƙarfinta sai da ta durƙusa ƙasa tana mai isarta. Ta ɗan ɗauki lokaci a haka kafin ta ji hannun Daddy akan kafaɗinta. A hankali ya ɗago ta, kamar wacce aka ce ta ƙara kuka. Ya ɗan shafi fuskar ta ganin yadda take kuka sosai tana faɗin ta gaza ta kowane ɓangare. Ta gaza protecting ɗin ahalinta. Rungume ta yi ta ɓangaren jikinsa kaɗan yana faɗin ya isa, ta daina kuka. A haka ya musu masauki suka zauna a kan kujera. Sai da suka ɗibi lokaci a haka kafin ta soma faɗin, ba zan tilasta maka ka so Haidar ba. Amma don Allah ka yi min abu ɗaya. Alfarma nake nema. Ka zama mahaifi a gare shi. Ya ɗan dube ta, sai kuma ya kau da kansa kaɗan. Ban taɓa cewa ba ni ne mahaifinsa ba, Kwaise. Ɗanki shi ya zaɓi ya cire kansa daga cikin ahalin nan. Ta ɗan sauke ajiyar zuciya kafin ta miƙe sosai tana gyara zamanta. Aure nake so a masa. Daddy ya dube ta da mamaki. Aure? Cikin yaran business partners ina kike so in nemar masa mata? Ta girgiza kai alamar a'a. Na riga na samar masa mata a garin Kano. ‘Yar gidan mutunci wacce ba ta da buɗaɗɗen ido da wayewa, balle har a samu matsala along the way. Ba babban aure nake so ba. Ba auren da za a wallafa a mujalla ko a gayyato manyan mutane ba. No, aure nake so a yi a sauƙaƙe. Kawuna da ke can Maiduguri zai iya wakiltar ka. Don shi na wakilta akan komai. Ga Aisha ma a can Kana. So duk wani necessary bincike da ya kamata an gudanar. Dakatar da ita yi ta hanyar ɗaga hannu. Idan ke da ‘yan uwanki kun gudanar da duk abin da ya kamata, to me na a ciki? Ni dai kin san ba zan taɓa karɓar wa ɗanki aure ba, Kwaise. Kuma abin da ya shafi rayuwarsa ba damuwa ta bace. Duk only alaƙa da ke tsakanina da shi shine abin da ya shafi kasuwanci na, kamfanina da ci gabansa. Momi ta rintsa idanu tana jin wani irin zafi na ratsa ƙirjinta. Ta san za a rina, tunda dai ta jima da sanin duk wani abin da ya danganci Haidar, wofi ma ya fi shi mutunci a idanun mahaifinsa. Ya zama dole ta tabbatar an yi auren nan at all cost, dan da ta san wannan ba komai ba ne face sharrin mugun asirin da aka jefe su da shi. Ta tabbata tunda malamin su ya sanar da ita da zarar an yi auren nan matsalar da ke cikin ahalinsa ta zo ƙarshe, to gara ta yi komai don ta tabbata auren ya yiwu. Ta numfasa kaɗan. Auren ba zai yiwu ba sai da yarda da amincewarku. Ina nufin kai da Haidar. Ya kuma dubanta da mamaki. Me kike nufi? Ina nufin yadda da amincewarka shine kaɗai zai karkato Haidar ya yadda ya amince da wannan auren. Ka san halinsa, za a iya masa auren mu daina ganin sa ma har abada. Ba zai yadda ya zauna da matar ba. Yanzu haka ma gaba yake da mu, tun da gashi ya daina zama a gidan nan. Wanda ya fi ƙarfin zaman gidan iyayensa ne zai zauna a auren da zaki masa? Ke kanki kin san ɗan naki bai da mutunci, bai ganin kowa da mutunci daga ni har ke. Amma yana mutunta aikinsa. Momi ta dakatar da shi da faɗin hakan. Daddy ya tsare ta da ido. Ta ci gaba da jinjina kai. Musamman project ɗin da yake kai komo a kai. Na ga yadda ya dage yake matuƙar son ya jagoranci aikin. Idan har muna so ya amince da auren, za mu yi amfani da wannan damar. Ina nufin za ka amince ya jagoranci aikin matuƙar zai amince da auren. Daga baya na tabbatar zai so yarinya kuma za su gina family tare. Zai tara hankalinsa waje guda. A inda matsalar ba ta kai aya ba ya katse ta. A'a, dakata, dakata Kwaise. Amma ba da ni Aliyu Mai Tama za a yi wannan shiriri ta ba. Injiniya, dan Allah kaman wannan alfarma a rayuwa. Just this once. Ya gyara zama sosai yana duban ta cikin rashin yadda. Da gaske? Wannan ai hauka ne. Ko sai a ina kika taɓa jin an yi abu makamancin wannan? Ce min kike na jefa kamfani na a cikin haɗari? Momi ta silalo daga kan kujerar ta duka a gaban Daddy akan gwiwoyinta. Ta shirya ɗaukar ko meye don ta ceto ahalinta. Cikin murya kuka take furta, zan yi ko menene, injiniya. Zan duka a gaban ka na roƙe ka, saboda ina da yaƙinin auren nan zai zama silar shirya Haidar da kuma kwanciyar hankalin ahalin nan cikin yardar Ubangiji. Saurin ɗago ta yana faɗin, ba sai kin yi haka ba, Kwaisi. A aka ƙyale ni na duka a gabanka idan har hakan zai sa ka amince da buƙatata. Daddy ya soma girgiza kai. Kwaisi, babu abin da zaki da zai sa na damu da ɗanki ko na damu da al'amarin shi. Kamar yadda ban ɗauke shi da muhimmanci ba, haka ban ɗauki wannan auren da kika dage sai kin masa da muhimmanci ba. Amma idan har hakan kika zaɓa, to ki sani ba zan sa kaina a cikin nema ɗanki aure ba. Sai ya ɗauki wayar sai ya dialing layin Haidar. Haidar yana ɗaga, Daddy ya sanar da shi ya zo gida ya same shi yana jiransa. Ko da Haidar ya ƙaraso zaune ya tada su a falon. Iyayensa guda biyu. Ya yi zaton magana za su yi da ta shafi kasuwanci shi da mahaifinsa, tunda har wannan rana bai ce komai ba game da proposal ɗin da Haidar ya kawo masa a waccan rana.
Har ƙuri'a aka yi a kamfani kan wa ya kamata ya jagoranci aikin, wanda yake har kawo wannan lokacin pending matter, saboda shugaban kamfani bai yi nasa zaɓen ba. Idan har mahaifinsa a matsayin shugaba a kamfanin ya zaɓe shi, ko shakka babu ya lashe ƙuri'a mafi rinjaye. Idan ko har mahaifin nasa ya hau kujerar naƙi, to dole yana ji yana ganin aikin ya tafi ƙarƙashin kulawar waninsa. Dai shirinsa na san ganin bayan mahaifinsa da kamfanin zai tashi a banza. Kamar dai koyaushe ba a maraba da shi. Ya buɗe murya ya gaida su cikin rashin tabbacin za a amsa masa ko ba za a amsa ba. Dadi ya jinjina masa kai haɗi da nuna masa kujerar gefensa. Samu waje ka zauna. Ba musu ya ƙarasa ya zauna yana sata duban ɓangaren mahaifiyarsa. Da a yadda ya gansu jikinsa ya ba su akwai wani abu da ake shirya a kansa. Ya jima da sanin su biyun tarayya suke wajen ƙuntatawa rayuwarsa. Dadi ya dube shi. Ka tabbata za ka iya jagorancin aikin? Haidar ya ji kamar tambaya a bazata. Ya ɗago yana duban mahaifin nasa. Maimakon ya bashi amsa kai tsaye sai ya girgiza kai. Ya ce, har yanzu kana tantama ne, Dadi? Momi ta tsare shi da idanu, jin Dadi ya tambayi Haidar, amma sai Haidar ɗin ya amsa masa da wata tambaya. A cikin zuciyarta ta ce kamar ɗa kamar uba. Dadi ya jinjina kai. Cikin watanni 3 za a fara kwangila. Idan har ka shirya kuma kana so ka yi da gaske, zan sauka daga kujerar naƙi. Sannan na baka dama da tim ɗinka ka jagoranci aikin. Amma ina da sharaɗi. Haidar ya dube shi da mamaki, sai kuma ya dubi mahaifiyarsa wacce tun shigowarsa ta kafe shi da idanu. Ya maido da dubansa ga mahaifin nasa. Me ya sharaɗin? Dadi ya dubi Momi. Ki yi magana Kwesi, ki faɗa a ɗanki sharaɗin. Momi da idanunta ke a ƙeƙashe, kamar ba ita ce ta ci kuka 'yan mintuna baya ba, ta ce sharaɗin shi ne aure. Za ka auri matar da muka zaɓa maka, kuma za ka zauna da ita matsayin matarka. Kamar sauka a rada haka Haidar ya ji batun. Ya dubi mahaifiyarsa da tsananin mamaki ya kuma dubi mahaifinsa. Lokaci guda yake girgiza kai alamun magana tana kuma ringing a cikin ƙwaƙwalwarsa. Unbelievable. This is unbelievable. Me wannan? Aure. Sharaɗin aure. Momi, da gaske? Ya ƙarashe yana duban mahaifiyarsa har lokacin ya kasa yadda. Momi ta jinjina kai. Eh Haidar, aure shine sharaɗin idan har da gaske kana so ka jagoranci aikin. Ya kuma juyowa yana duban mahaifinsa yana jiran ya ƙaryata, amma sai ya ji shiru bai ce komai ba. Wannan shine kiran? Ya tambaya yana duban mahaifinsa. Abin da mahaifiyarka take so kenan. Idan ta ni ne, kai ma ka sani da yin aurenka da rashinsa duk ba matsala ta bace. Balle sanin wace ce zaka aura, ‘yar waye, daga ina take, duk wannan ba matsala ta bace. Me yake jin kamar hawa yana neman cika mishi ido? Anya waɗannan mutanen su suka haife shi? Anya akwai iyayen da za su yi wa ɗansu muguwar ƙiyayya irin wannan? Abin da yake da muhimmanci a cikin ahalin kasuwancin ahalin ne kawai, wanda za a yi komai domin bunƙasarsa. Amma duk wani abin da ya shafi ahalin bai da muhimmanci, musamman ma shi ɗin in particular. Muryar Momi ta kuma katse shi. Idan an maka aure a yadda ka ɗauke mu, na san za ka iya cewa an ɗaura wofi, ba lallai ka zauna da matar ba, tunda yanzu ma ba ganin ka muke ba. Wannan dalili ya sa muka zaɓi gindaya maka sharaɗi. Ki gyara zancen ki Kwaise, kika zaɓar masa dai, amma ba ni Aliyu Mai Tama ba. Sannan abu na gaba, ba zan yi caca da kamfanina ba. Idan kuma har kamfanina zai shiga, to ki sani aurenki ma zai shiga. Momi ta dube shi da tsananin mamaki. Aure na kuma, injiniya? Me hakan yake nufi? Hakan yana nufin aurenmu zai zo ƙarshe idan wani abu ya samu kamfanina. Kuma wannan fake family ɗin zai watse. Ina nufin babu sauran ahali. So ki yi tunani da kyau akan hukuncin da kike shirin zartarwa. Zuciyar Momi ta yi wani irin bugawa kamar an sauke mata guduma, jin hukuncin da mijinta ya yanke. Yayin da Haidar ke ci gaba da dubansa cikin tsananin mamaki. Momi ta nuna kanta tana duban Dadi. Kana so ka ce aurena da ahalina da na shafe shekaru ina bakin ƙoƙari na ganin bai ruguje ba zai lalace? Ƙwarai kuwa, mijinta ya bata amsa. Ya ci gaba, so kafin ki yanke hukunci na ƙarshe, sai ki tantance wanne ne ya fi muhimmanci a wajenki. Auren ɗanki ko kuma naki auren. Haidar ya ci gaba da girgiza kai yana duban su. This is unbelievable. Ya kasa aminta waɗannan mutanen su ne wai iyayensa. Ya tsaye da idanunsa wanda suka rine zuwa ja kan Dadi. Really, Daddy? Da gaske haka abin yake a cikin ahalin nan? Komai akan kasuwanci ne da bunƙasarsa. Da gaske, Daddy? Shin babu wani abu da yake da muhimmanci a cikin ahalin nan ne? Ya ɗan ɗaga murya wannan karan. Me mu a wajenka? Iyaka matsayin da ka aje ahalinka kenan? Kamar wasu kayan da za a kasa a sayar?
Ya miƙe tsaye, jijiyoyinsa na kuma tashi, yana duban duka iyayen nasa. Shin haka za mu kasance? Rufe min baki! Mahaifinsa ya katse shi kafin ya ci gaba. Kar ka yadda ka ɗaga min murya. Da kai da rayuwarka babu guda ɗaya da yake da muhimmanci a wajena. Fita! Ɓace min da gani! Haidar ya ci gaba da girgiza kai yana duban mahaifin nasa cike da mamaki. A haka ya juya ya nufi ƙofa a fusace, zuciyarsa na masa mugun ɗaci. Momi ko ganin damarta ta ƙarshe za ta kubce mata, ya sa ta bo bayan Haidar a ɗari tana ƙoƙarin dakatar da shi. Anisa ta miƙe tana leƙen windo jin irin kiran da Momi ke ma Haidar. Nan ta hange su sun fito daga side ɗin Daddy. Haidar na tafa kamar zai kifa, yayin da Momi ke take masa baya. Ta riƙe shi sosai. Haidar, ka saurare ni. Ba zai yiwu ka rasa project ɗin nan ba. Ya yi murmushi mai ciwo. Oh, shi yasa kika tare ni rana a nan? Kike cewa ni da ke za mu haɗa kai? Wannan shine haɗin kan naki da ɗanki? Come on, Mommy. Ni ma na san ba za ki taɓa yin abin da ba za ki benefiting a ciki ba. What I don't understand here shine, auren kike so na yi ko kuma dai wannan project ɗin ne a ranki? Momi ta jinjina kai, duka biyun, Haidar. Amma abin da ya fi muhimmanci shine aikin. Idan har baka amince da auren ba, ba zai taɓa baka project ɗin ba. Kai tunani a kai, Haidar. Kai ɗaya ne ɗansa, tilan magajinsa. Ba zan taɓa bari wani ya ɗauki matsayinka a wannan kamfanin ba. Ya murmusa yana dubanta. Na sani a wajensa ba ni da wani amfani. Ke kuma makaminki. Rayuwata ba ta da wani amfani a wajenku. Zai shige, Momi ta dakatar da shi da faɗin, 3 month marriage. Auren wata 3, Haidar. Project ɗin zai fara nan da watanni 3. Idan ya riga ya ɗora ka akai ka fara aikin, ba zai iya cancelling agreement ɗin ba. Za ka iya rabuwa da yarinya. Ni dai kawai damuwata shine ya baka wannan project ɗin. Ya yi shiru yana duban Momi. Wato akan abin da take so za ta iya taka kowane mataki. Ya matso sosai yana dubanta. Haka kike son project ɗin nan, Momi? Shin ya kai ki saka naki auren cikin haɗari ma? Auren wata 3? Kawai don ya bani wannan project ɗin? Ya kuma girgiza kai. But Mommy, this doesn't make sense. Ke kika yi kiɗanki, kika yi rawarki. Da kunnuwanki kika ji ya faɗa idan nasa ra'ayin ne bai damu na aure ba ko kar na yi. Duba matsalarsa ba ce. Ke ce kike son auren kamar yadda ya ce. To me yasa auren ya zama hujja? Momi ta jinjina masa kai. Ba zan iya bari ka rasa damar ka ba. Na kula abin da yake so kenan. Ko da bai faɗa ba, can cikin ransa yana so ka yi aure ne. Kai ma ka san ba dan yana son ka yi auren ba, ba zai taɓa saka kamfaninsa on the line ba. Ka yi tunani, Haidar, we are talking about your dad here. Mutumin da zai iya ba rayuwarsa wannan kamfanin. Rana tsaka dan na so ka yi aure, sai ya amince cewa ka jagoranci aikin? Aikin da future ɗin kamfaninsa ya ta'allaka a kansa. Ka yi tunani, Haidar. Wallahi da a ce mahaifinka baya son ka yi wannan auren, ba zai taɓa yarda da sharaɗin ba. Mahaifinka yana son ka, Haidar. Kawai ba zai iya nuna maka ba ne, ko kuma lokacin nuna maka ne bai kai ba. Well, ban damu ba, ya so ni ko kar ya so ni, ban damu ba, kuma ba na ma so na ga ranar da zai so ni. In that case, ka yarda ka amince ka yi auren wata 3. A lokacin da zaka fara project ɗin, sai ka rabu da matar ba tare da mahaifinka ya fahimci komai ba. Tunda dama auren yake so ka yi ɗin. To ka yi a wuce wajen. Dan ka rabu da matarka ba zai ce me yasa ka sake ta ba. Tunda duka mun amince ana aure ana rabuwa. Sannan ba zai taɓa yiwuwa a amshe aikin daga hannunka ba, tunda abu ne based on agreement, wanda ya ƙunshi saka hannu daga duka ɓangarori. Haidar ya shiru yana dubanta. Ya san mahaifiyarsa akan abin da take so. Sannan shi ɗin kamar makamanta ne da take amfani da shi wajen kare kanta. Idan har ya amince da wannan auren, za a ba shi project ɗin. Sannan abin da ya jima yana shirya zai samu damar aiwatar da shi. Zai samu damar tarwatsa mahaifinsa har ma da wannan kamfanin. Ko ba komai auren na wata 3 ne kawai. Sannan idan komai ya wargaje, auren iyayensa ma zai wargaje. Kowa ya kama gabansa a wannan ahalin da babu komai cikinsa face kunci da ƙarya. Zai ɗauki matarsa darin su yi nesa da wannan ahalin, wanda ba su da hurumin saninta ko rashin saninta, saboda bai ɗauki ahalin a matsayin ahali ba, kamar yadda su ma bai da wani muhimmanci a wajensu. Haka zalika bai dami ya ji wa za a aura masa ba, dan ya yi imani da zarar an ba shi jagorancin wannan project ɗin, sun aura banza ne da wofi, don ko kamanninsa ma ba zai taɓa bari matar ta sani ba. Shikenan Momi, na amince. Na amince da auren wata 3 kamar yadda kika ce. Sai Momi ta ji abin a bazata, wai ya amince zai yi wannan auren, wanda bata sanar da shi ƙudurinta na makasudin auren ba. Ta tabbata a nasa tunanin ta zaɓi wannan auren ne saboda project ɗin da yake matuƙar so ya jagoranta. Ta tabbata kafin ya saki matar, ta ma riga ta jima da rabuwa da shi, Don idan har aikin malaminta ya cika, zuwa wannan lokacin kuma asirin ya karye, hankulan ahalinta zai dawo jikunansu. Daga nan sai su buɗe sabon babu rayuwa mai daɗi ita da ahalinta. Ta ƙaraso ta rungume Haidar tana hawaye saboda farin ciki da ya lulluɓe ta. Anisa dai sai leƙensa take tana mamakin yau Momi ce haɗa runguma Haidar haka? Lalle wani abu na faruwa. Ya kamata ta bincika. Saurin saukowa ta yi, sanda Momi da Haidar ɗin suka koma sashen Daɗi.
Anya, anya Momi. Daga ke, har Daɗi, har shi Haidar ɗin, yau kawai kuka sani, amma ba ku san me Allah ya kulle a gobe ba. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.